Samun zaman lafiya. Ba a cuce ba a yi
Masu kallon mabiya farin wata ma abotan ra'ayina, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin ra'ayina. Shirin ra'ayina dai shirin ne wanda muke zuwa lungu-lungu, sako-sako, kusfa-kusfa domin jin ra'ayikan jama'a na yau da kullum da yadda za mu bi mu magance su. Kamar yadda kuka sani masu kallo, sunana Munira Ahmad Abdullahi, kuma a cikin shirin ra'ayina na yau, duba da matsalolin da muke ciki na garin nan, wato rabe-raben kawuna yayi yawa kenan. A yau za mu shiga ne jama'a mu je mu ji ra'ayoyin al'umma akan me ke kawo wannan rabe-raben kawuna tsakanin al'umman Najeriya. Ku biyo ni.
To Najeriya ƙasa ce dai wadda take tana da ƙabilu da dama ko language da dama zan ce, wanda yake idan aikin ofis ake yi kowa zai nuna ga irin yarensa. So wannan yawan language.
Kana nufin kenan son kai?
Eh, wannan yawan language shi ke sa kowa sai ya rungume nashi, wannan ya rungume nashi. In aikin ofis ne kaga ba in aka yi kira akan maganar ofis, in aka je, to ya kamata a tsaya shi ofisa din ya yi aiki tsakani da Allah akan kowace irin al'umma ta Najeriya. So ba zai nuna cewa ba yarensa kurin zai yi ma aiki. To ya kamata a ce ya yi aiki akan an ajiye shi akan ofisa ne wanda yake kowane ɗan Najeriya yana ƙarƙashinsa, kuma ya tsaya ya mashi adalci inda ya kamata. So wannan to abin to akasarinsu ba sa yi akan haka ɗin, sai kowa ya rungumi cewa shi yarensa ne zai yi akan yarensa ne.
Kana nufin kenan cewa da yare ɗaya ne da mu a Najeriya?
Da yare ɗaya ne ko biyu ma ko uku, to za a iya shawo kan al'amarin akan irin haka. Amma ko yanzu ba zan ce miki ba za a iya shawo kan al'amari ba, saboda gwamnati in ta tsaya akan gyara, ta ɗauki wasu shawarori na nazari masu kyau akan al'amarin nan, sai ta nuna mutane cewa to kowa ya tsaya ya yi aiki akan ƙasarsa, kai ya nuna cewa maganar yare, kai ya nuna wani bambancin wani yare daban ko wani abu. Sai gwamnati ta samu wani program wanda za ta yi na jawo kan mutane a haɗu a kan alƙibla guda ɗaya, a kan manufa guda ɗaya, a yi ma ƙasa aiki.
Gaskiya ba abin da yake kawo rabe-raben al'umma rashin haƙuri ne. Kowa yana ganin abin da ya daidai ne, abin da ya daidai ne. Wannan yana ganin abin da ya a ra'ayin shi ne daidai, wannan yana ganin abin da ya ra'ayin shi ne daidai. To inda za a ce za a haɗu kowa a ji ra'ayin shi, a ji ra'ayin shi, ba dole ba ne sai an ɗauki ra'ayin ka yanda kake so daidai. Idan an ji wani abu wanda yake gaskiya ne naka, wannan ma an ji abin da yake gaskiya ne, to sai a haɗa gabaki ɗaya. Idan aka haɗa kai, to ina tunanin insha Allah za a samu haɗin kai daidai gwargwado. Sannan kuma rashin haƙurin da shine kan gaba akan rarrabuwan kan al'umman jama'a, saboda akwai musulmai, akwai wanda ba musulmai ba, sannan yare kowa da irin al'adansu. To inda za a haɗu a ce kowa ya daina magana al'adansu, wannan ya daina magana aƙidansu, wannan ya duk abin da ya aka san cewa zai kawo haɗin kai a cikin al'umma, ba magana addini ba ko maganan yare, to insha Allah muna tunanin wannan abin zai kawo ci gaba, sannan kuma za a samu haɗuwan kan al'umman musulmi al'umma gabaki ɗaya.
Gaskiya ya kamata a ce mun haɗa kanmu mu yi wa ƙasa addu'a, ko ba haka ba? In Allah ba mu shugaba kowane iri ne, ko musulmi ko kirista, mai addu'a, Ubangiji Allah kawo zaman lafiya ƙasar nan, ko ba haka ba? To shi ina ganin an yi haka kawuna ba su rabu cikin yardar Allah, kuma abin zai daɗi.
Eh, gaskiya ne. Wannan rabe-raben kawuna da ake magana a kai shine wato zuciya ce take wuce wata zuciya, sakamakon kai kana ganin wannan ba zai iya yin control ɗinka ba, wannan ma yana ganin kai ma baka isa ka yi control ɗinsa ba. Abin da yake kawo wannan rigima, ya kamata sasanci ne, kamata a samu zama zuwa manyanmu, zuwa dattijawanmu. Abin da ya kamata a samu zama a ga cewa me ya kamata a ɗauki mataki akan wannan abin, sakamakon zaman lafiya shi ne muke buƙata a Najeriya. Gurare da yawa za ka je ka tarar nan a ce ana tarzoma, wannan nan guri suna hayaniya, nan ma suna hayaniya. Hakan gaskiya bai kamata ba. Ya kamata duk abin da ya kamata a samu zama a sasanta, duk da cewa wasu sun fi wasu zuciya.
Kai idan an yi abu, burinka zuciyarka za ta ɗaga ka nuna cewa kai ka fi wani zuciya, kuna so ku wuce wa'annan ko kuma wa'annan sai su wuce wa'annan. Gaskiya hakan bai kamata ba. Ya kamata manyanmu su sa baki kuma a samu zama akan hakan. Fatanmu Allah ya ba da zama lafiya gaba ɗaya.
Na ɗaya dai zan fara faɗa muku zamani ana aihuwar ‘ya'ya wasu ma ba su da uba, ba a san ubansu ba. Bayan haka adalci ya yi yawa, rashin adalci ya yi yawa a rayuwarmu ta yanzu ta zamani. Mu da ba haka ba ne. Musulmi ne, Kiristaniti ne, pagan ne, Kiristan ne, duka uwa ɗaya uba ɗaya ne. Za a zaune a yi buƙatuwa na rayuwa kuma a yi mutunci. Amma yanzu wannan shi nashi ya sani, wancan shi nashi ya sani. Saboda haka ɗan musu kaɗan in ya haɗa sai kaga ana neman har ya kawo da kashe-kashe. Wanda yake kullum addu'ar da muke, Allah ya kawo mana sauƙi. To ni buƙatuwa ta, Allah Ubangiji ya zaunar muna da Najeriya na lafiya.
To baba, ta wani hanya kake ganin za a bi a magance wannan rabe-raben kawunan al'ummar Najeriya?
To, Ba za a ce ba za a iya kawowa ba. To amma sai mun janye ƙabilanci. Ƙabilanci shine ainihin makasudin duk haddasa waɗannan abubuwa. In ba ƙabilanci, kai ka fito daga kudu, ni na fito daga arewa, kai ka fito daga yamma, wannan ya fito gabar, sai mu zauna mu haɗa kayunan. Duk abin da na san baka so to ba zan yi ma ba, kai ma duk abin da ka san ba ni so to kada kai mai. Sai ka ga Najeriya ta dawo ta koma kamar yadda take da. Amma in ba haka aka yi ba to akwai matsala, gaskiyar al'amari.
Gaskiya abin da ke kawo mana rabe-raben kawuna, farko dai akwai rashin fahimtar juna. Na biyu kuma akwai son zuciya da ke tattare da mu. Saboda idan kana ɓarayin musulmai, to akwai abin da ko da mutum ba musulmi ba ne, kai da ka ga yayi shi ka san abin arziki ya ma. To idan zaka cire son zuciya, za ka kalli abin nan ka gode mai, ka kuma nuna ya aikata gaskiya abin da ya yi. Sannan haka idan kai ba musulmi ba ne, musulmin ya aikata ma abu na gaskiya, kai ka san wani abin kawai gaskiya ne. To in ka cire son zuciya sai kai mai adalci, sai ka ce wannan abu da yake yi gaskiya ne, amma bambancin addinin ka daban, nashi daban, kuma kowa abin da ya fahimta zai amfani da wannan. Amma zaman lafiya kowa za ka iya zaunawa da shi, kuma ba addinin da ya ce ka tsaya kana jin zafin wannan ko kana nuna bambanci tsakaninka da wannan. Kowane addini inda mun ɗau da sisa shi tun daga farko, to mun san alheri ya nuna mana, sai dai ra'ayinmu na son zuciya ya nuna mana bambanci, ko ka ji baka son wani saboda ba ɓarayin ka ɗaya da shi ba. Sannan wani abin ba a iya bambancin addini yake ba, a addini ɗayan ma akwai wannan. Wani bambancin rabe-raben kawuna a gida ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya ma takan zo, saboda uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ma idan halin mu ya zama ba ɗaya ba, to sai in ji idan ba halina kake ba sai in ji ba na son ka. Amma da za mu juna adalci, to adalci kaɗai za mu riƙa yi a rayuwa.
Duk yanda ya zo a
Kowa duk yanda ya zo ka karɓai a haka. In mutum ya zo ma a ɗan shaye-shaye, to ka kalli shaye-shayen nan, wata Allah zai iya shirya shi.
Kamar uzuri kenan.
Idan mutum sata ya zo ma yana yi, ɓarawo ne, Allah ya nufe shi da hakan, to yi mai addu'a, kai mai uzuri, wata ran zai iya zama na kirki. Sannan kuma mu a namu ma, misali a musulmi, akwai hadisin da manzo Allah ke gaya mana: ka so masoyinka da lura, wata ran zai iya zama makiyinka, kuma ka ƙi makiyinka da lura, wata ran zai iya zama masoyinka. To idan har muka fahimci wannan hadisin, to ko mun ƙi yadda zaka yi mutum, sai ka tuna da maganar da manzo Allah ya faɗi, sai ka yi mai da lura ɗin, wata ran zai iya zama masoyinka. To kuma wannan kalmar bai ce sai a musulmi ba, bai ce sai a kafiri ba. Idan mutum ba musulmi ba ne, kana ganin ba musulmi, kana ta ƙin shi, yana iya musulunta yanzu yanzu, Allah ya karɓi musuluncin shi, ya zama ya samu aljannar da muke ta nema. Kai da kake gaba da shi ne ya zo ya fika in kana musuluncin ba dan Allah ba. To duk abin da za mu yi, muna riƙa ma juna adalci. In har muka sa wannan a cikin rayuwa, in Allah ya yarda za mu ga abin da muke so duniya da lahira.
Duka duka masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen shirin nan namu na ra'ayina, inda kuka ji muka je muka jiyo ra'ayoyin al'umma akan shin me ke kawo rabe-raben kawunan Najeriya, inda jama'a ko in ce inda mutane suka ba da ra'ayoyinsu akan wannan maudu'i da muka kawo muku yau. Da fatan masu kallo kun tsinci wani abu daga ciki kuma za ku yi aiki da shi. Suna na Munira Ahmad Abdullahi, nake cewa ku tara da ni a wani shirin ra'ayina. Bisalam.